Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya ɗaga darajar mawaki Aminu Alan Waƙa daga ɗan amanan Bichi. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya ɗaga darajar Aminu Alan Waƙa, wadda aka fi da Aminu Ladan Abubakar, game da sarauta da ya bashi a baya. Basaraken ya karrama mawakin da aka fi sani da Alan Waƙa girma daga makamin ɗan amanan Bichi. Hakan na cikin wata faifan bidiyo da shafin masarautar Kano ta wallafa a shafinta na Facebook a ranar Lahadi 8 ga watan Yuni na 2025. A cikin bidiyon an gano Aminu Babba Ɗan Agundi yana shelanta cewa Alan Waƙa ya zama ɗan amanan Kano daga yanzu. Ɗan Agundi ya ce lokacin da Aminu Ado ke sarautar Bichi ya ba Alan Waƙa ɗan amanan Bichi, amma yanzu bayan shawarwari daga manyan mutane a faɗin Najeriya ya ɗaga darajarsa zuwa ɗan amanan Kano. Ɗan Agundi ya ce:
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah shi tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Mai martaba Sarkin Kano ya umarce ni da na sanar da Ala Sarkin Waƙa cewa ka sani cewa lokacin da yake Sarkin Bichi ya baka sarautar ɗan amanan. To yanzu ya samu shawarwari da wajen muhimman mutane a wannan ƙasa tamu, don haka ya ɗaga sarautar da ya baka na ɗan amanan Bichi zuwa ɗan amanan Kano. Don haka sai a duba rana wadda ta dace wadda za a zo a yi bikin naɗa ka.
Kan sarki ya daɗe.
Muna godiya.
Gaishe ka ɗan amanar Kano. Gaishe ka ɗan amanar
A ɓangaren sa, ɗan amanan Kano Aminu Ladan ya yi godiya na musamman ga basaraken bisa wannan karamci da ya nuna masa. Alan Waƙa ya yi godiya a ranar Lahadi 8 ga watan Yunin 2025 a shafinsa na Facebook, wanda ya nuna matuƙar farin ciki. Mawakin ya ce ba zai taɓa mantawa da karamcin da sarki ya yi masa ba da kuma dattako da yake nunawa, inda ya ce al'umma suna yabonsa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.